Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau da muna ɗauke da wani sabon shirin ne inda muke ɗauke da wata sabuwar tambayar. Za mu ji wata halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu. Da haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Wace halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafafuwa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafafuwa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafafuwa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
Zan iya faɗa, kamar akuya.
To amma idan akuya ce, ya za ta tafiya da ƙafa biyu?
Akuya tana iya tafiya biyu, kamar irin su barewa haka suna iya tafiya da ƙafa biyu, kamar irin su kaza tana iya tafiya da ƙafa biyu.
To idan kuma suka girma suka fara tsufa, ya za su tafiya da ƙafa huɗu?
Idan suka girma suka fara, ai baya ta za su tafiya da ƙafa uku. Ba su tafiya da ƙafa uku ba.
To amma kaga a tambayar ta ma ai akwai inda aka ce idan yana ƙarami yana tafiya da ƙafa huɗu, idan yana babba, idan ya girma kai yana tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ya fara tsufa yana tafiya da ƙafafuwa huɗu.
Gaskiya dai tafiyarsa da ƙafa huɗu abu ne mai wahala. Menene abu ne mai wahala? Zai iya tafiya da ƙafa uku kuma zai iya tafiya da ƙafa biyu. Haka yake.
Wace halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan ta girma kuma take tafiya da ƙafa biyu, idan ta tsufa kuma take tafiya da ƙafa huɗu?
Kai, gaskiya ban san ta ba wallahi. In na ce na Gaskiya ban san ta ba.
Baka san ta ba? Wace halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu?
To, wannan wace irin halitta ce? To, da farko dai za mu iya cewa kamar a cikin halittu za a iya samun su kamar ɓangare na dabbobi masu ƙafa huɗu, kamar barewa. Wani lokacin an haife ta ai tana tafiya da ƙafa huɗu ne, amma in ta fara girma za ta iya ɗage guda biyun kuma ta tafi da guda biyu kuma ba tare da ta waɗe ba.
Idan kuma ta fara tsufa fa?
Eh to, in ta fara tsufa dole za ta ajiye ragowar guda biyun ta tafi da su mana.
Haka ne?
Eh, haka ne mana.
Wace halitta ce wadda idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, in ta girma kuma take tafiya da ƙafa biyu, in ta tsufa kuma take tafiya da ƙafa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
Eh, halittar da take tafiya da ƙafa huɗu in ta girma.
In tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, in ta girma take tafiya da ƙafa biyu, in ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu.
Huɗu. Halittar da take da ƙafa huɗu, ni wacce na sani gaskiya dabba ce.
Wace halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
To.
Halitta, eh to gaskiya wallahi ban sani ba.
Baka sani ba?
Gaskiya.
Wace halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
Halittar da take tafiya da ƙafa biyu, huɗu kai. Ina ganin
In ta girma kuma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu.
Kamar biri yana iya tafiya da ƙafa huɗu yana ƙarami, in ya tsufa zai iya tafiya da ƙafa biyu.
In ya tsufa ne fa zai yi tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ya girma zai tafiya da ƙafa biyu, idan kuma yana ƙarami zai tafiya da ƙafa huɗu.
Da ƙafa huɗu. Eh, biri ba shine zai iya tafiya da ƙafa biyu in ya tsufa, kuma yana ƙarami ma yana tafiya da ƙafa huɗu. Ni dai a halittar da na sani, to sai kuma wannan gizo-gizo kuma ba ƙafa huɗu ce da shi ba.
Haka ne?
Haka ne.
Wata halitta ce idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
Idan na fahimce ki, wannan kamar kusan a ce wasa ƙwaƙwalwa ne ko kuma abin da ya kama da haka. Halittar da take idan tana ƙarama tana tafiya da ƙafa huɗu, in ta girma da ƙafa biyu, in ta tsufa da ƙafa huɗu. Wannan halittar kamar ina ganin ni kin ma sa ni ma nazari.
Kin san abin da baka shirya ba, abu ne ya zo ma na bazata, dole ne yana buƙatar tunani. Irin wannan tambayoyin yana buƙatar lokaci. To amma tunda abu ne na sha yanzu magani yanzu, gaskiya wallahu ta'ala a'lam.
Yanzu na fahimci ka dai kenan baka sani ba.
Gaskiyar lamari ban sani ba, amma da a ce lokaci za a bani haka, a bar shi ma 30 minutes, mai yiwuwa zan iya tunanin wani abun da ko shi ne ko kuma abin da ya kama da haka.
Wace halitta ce wadda idan tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take tafiya da ƙafa huɗu? Ko za ka iya gaya mana?
Gaskiya ban san ta ba.
Na?
Gaskiya ban san ta ba.
Baka sani ba kai tsaye?
Mm. Kin san an ce ban sani ba ƙarin ilimi ne.
Za ka iya gaya mana wace halitta ce tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, idan kuma ta girma take tafiya da ƙafa biyu, idan kuma ta tsufa take ƙara yin tafiya da ƙafa huɗu?
Halittar da take tafiya da ƙafa huɗu.
In tana ƙarama take tafiya da ƙafa huɗu, in ta girma take tafiya da ƙafa biyu, in ta kuma ƙara tsufa take tafiya da ƙafa huɗu.
Ɗan adam.
Na?
Ɗan adam.
Haka ne?
Eh.
To me yasa ka ce haka?
Saboda yaro in aka haife shi tamkar ƙafa huɗu ce da shi, daga hannu ga ƙafafuwa, sai kuma idan ya girma zai tashi ya dinga tafiya da ƙafa biyu, idan ya tsufa zai ƙara dawowa inda yake.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Mun gode sosai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.